Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashin TTV, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko bari mu fara da karanto muhimman kanan su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa shugaba Tinubu ya buƙaci al'umma su yi wa Najeriya addu'a yayin bikin Maulidi. Haka kuma hatsaniya ta kaure kan zargin cirewa wata gawa ido ɗaya a asibitin ƙwararru da ke Gombe. Bangaren labarin ƙetare, gobara ta kashe sama da mutum 100 a wajen wani biki a Iraki. Sai fagen labarin wasanni, UEFA ta sahalewa 'yan wasan Rasha shiga gasar nahiyar Turai. Tukanin labaran kenan, domin saurara cikakkun su daki daki sai ku kasance tare da ni Nasiba Adam Idris. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci al'umma da su yi wa ƙasar addu'o'i yayin da musulmin duniya ke murnar zagayowar ranar haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A cikin wata sanarwa da ya fitar a hannun mai taimaka masa kan yaɗa labaru Ajuri Ngelale, shugaban ya ce Najeriya tana a wani lokaci mai muhimmanci na wanzuwarta yayin da gwamnati ke ɗaukan duk wasu matakai na ciyar da ƙasar gaba. Hakan nan shugaban ya kuma buƙaci al'ummar musulmi da su koyi da halayen fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a lokacin murnar maulidin, ba wai kawai har ma da ba a lokacin maulidin kawai ba, har ma da sauran lokuta. Al'ummar musulmi a jihar Plateau sun bi sahun 'yan uwansu na sassan duniya wajen gudanar da bikin ranar Maulidi, wadda ke nufin zagayowar ranar haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bisa al'ada ana gudanar da bikin ne a kowace ranar 12 ga watan Rabiul Awwal, wata na uku a jerin watannin addinin Musulunci. Musulmi a kowace ƙasa na gudanar da bukukuwan zagayowar ranar ta hanyoyi da dama da suka haɗar da ɗinka sabbin tufafi, gudanar da tarurruka da ake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salatai, karatuttukan Alkur'ani da hadisai da sauran bayanai da suka shafi rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A garin Jos, al'ummar musulmi sun taru a filin wasa na Rwang Pam Township Stadium domin gudanar da bikin na bana. A ranar Talata an samu barkewar yamutsi a asibitin ƙwararru na tarayya da ke jihar Gombe biyo bayan zargin cire idon wata mata da ta rasa asibitin. Hatsaniyar ya kaure ne yayin da wasu matasa maza da mata daga unguwar Bagadaza, yankin da marigayiyar ta fito, suka gudanar da zanga-zanga. Jami'an 'yan sanda da sauran jami'an tsaro sun kawo ɗauki a gurin, inda suka garkame ƙofar shiga asibitin domin hana masu zanga-zangar kutsa cikin asibitin. Wata 'yar mai rasuwar mai suna Naomi Ibrahim a hirarta da manema labarai ta ce mahaifiyarta mai suna Halima Ibrahim ta fara rashin lafiyar a ranar Juma'ar da ta gabata, inda aka yi gaggawar kai ta asibitin don a duba lafiyarta. Ta ce bayan ta rasu an ajiye gawa ta ɗakin ajiye gawa na asibitin, inda aka ɗauko ta a ranar Talata don a bizne ta. A cewar Naomi, bayan an buɗe gawarta don 'yan uwanta su yi mata ganin ƙarshe, sai aka ga an cire idonta na hagu, wanda hakan ya sa ta ankarar da 'yan uwanta. Ministan ayyuka Dave Umahi ya ce duk titunan da ake ginawa a Najeriya yanzu ba za su shekara 7 ba ba tare da sun lalace ba. Da yake gana Abuja da kamfanonin gwamnatin tarayya ta bawa ayyukan, Umahi ya zarge su da amfani da kayan aiki marasa inganci, wanda ya ce tsabar cuta ce. Ya bayyana musu cewa ya bi titunan da ake ginawa domin ganin hakikanin halin da suke ciki, kuma inda ya ce bai gamsu da taswirar aikin titin Abuja Kaduna Zaria Kano ba. Da haka ya ce wanda ya rasu a sanadiyar rashin ingancin tituna, to alhakin yana wuyan 'yan kwangilar da jami'an ma'aikatarsa da suka yi sakaci da ayyukansu na sa ido a kai. Sabon gwamnan babban bankin Najeriya Olayemi Cardoso ya bayyana cewa tsarin samar da kuɗaɗe ne ke haddasa hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya. Sabon gwamnan ya kuma bayyana cewa zai yi fatali da wasu tsare-tsaren magabacinsa Godwin Emefiele, sannan zai mayar da hankali kan tsare-tsaren samar da kuɗaɗe don ƙarfafa darajar naira. Cardoso ya bayyana haka ne a yayin tantance shi tare da tabbatar da shi a matsayin gwamnan CBN a ranar Talata. Mataimakan gwamnan da aka tantance kuma aka tabbatar da su sun haɗa da Emem Osoro, Abdullahi Dattijo, Bala Bello da kuma Philip Ekezo. Yayin da yake amsa tambayoyin 'yan majalisa, Cardoso ya ce babban bankin na fuskantar ƙalubale da dama wanda da shi da mataimakansa suka gano, kuma da yarda Allah za su shawo kan matsalolin a kuma magance su.
Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya jajirce kan aniyarsa ta ci gaba da aiwatar da manyan ayyuka masu kyau duk da barazanar hukuncin alƙalin kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamnan jihar. Gwamnan ya amince da kashe sama da naira biliyan 3 domin biyan kuɗin wasu ayyuka a jihar. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Baba Halilu Dantiye, wanda ya bayyana haka a ranar Talata a wata hira da manema labarai, ya yi nuni da cewa sam hukuncin kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamnan jihar ba ta karya musu gwiwa ba, duk da cewa ya bayyana hukuncin kotun a matsayin rashin adalci, amma gwamnatin su ta ƙudiri aniyar ci gaba da gudanar da manyan ayyuka da ta tsara a jihar. Wasu daga cikin waɗannan manyan ayyuka da za a ci gaba da akwai shirin aurar da mata zaurawa sama da 1000 da shirin bayar da tallafin karatu na ɗaliban jami'ar Bayero ta Kano wato BUK na sama da naira miliyan 712 da kuma biyan kuɗin jarrabawar kammala sakandare SSCE na sama da naira miliyan 524. A cewarsa za kuma a biya bashin wasu kuɗaɗen kwangila har naira miliyan 747.8 da ba a biya ba na kwangilar shekara ta 2011 zuwa ta 2015. Idan muka je ɓangaren labarin ƙetare kuwa, sama da mutane 100 ne suka mutu yayin da wasu sama da 150 suka jikkata bayan tashin wata gobara a wajen wani ɗaurin aure a arewacin Iraki. Kafar yada labarai ta ƙasar ya rawaito jami'an hukumar tsaro ta Civil Defense na cewa wutar ta tashi ne yayin da ake gudanar da bikin a wani ɗakin taro da ke lardin Hamdaniya. Ɗaruruwan mutane ne suka halarci bikin da aka yi a lardin Nineveh kafin wutar ta tashi a ranar Talata da daddare. Babu dai wanda ya san sababin tashin wutar, amma rahotannin farko sun ce ta tashi ne bayan tartsatsin wutar da ake kunnawa wa amarya da ango. Har yanzu ba a kai ga tabbatarwa ba inda idan ango da amaryarsa ba sa cikin waɗanda suka mutu ko kuma suka jikkata, amma rahotanni a cikin gida na cewa su matuni sun mutu tare da sauran. Amma daga baya kamfanin dillacin labarai na ƙasar Nina ya rawaito cewa ba su mutu ba, amma suna cikin waɗanda suka jikkata. Bangaren labarin wasanni kuwa, hukumar kula da ƙwallon kafa ta Turai wato UEFA ta tabbatar da cewa Rasha za ta sake shiga gasar Turai ta 'yan ƙasa da shekaru 17 a karon farko tun bayan da ƙasar ta mamaye Ukraine watanni 19 da suka gabata. Hukumar ƙwallon kafa Turai ta ce bai kamata a hukunta yara maza da mata ba saboda abin da manya ke aikatawa. UEFA ta dakatar da dukkanin ƙungiyoyin Rasha daga gasar Turai tun daga lokacin da ta fara mamaya Ukraine a watan Fabrairu na shekarar 2022. Wannan rahoto na wasanni kuma shi ka ƙarshen labarin namu ne, amma kafin mu sallama da kuka da kuma ta kuna iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryen mu ta kafafen sada zumuntar da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, amma da YouTube, dukkan su a Unity FM TV. A madadin kowa da kuma musamman ma Bashir Musa da shi ne ta ci mana labarin namu na yau, ni Nasiba Adam Idris na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da kuma kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Salam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.